Barka da warhaka, welcome to Qibla FM, suna na Fuadu Umar. Website na Qibla FM gabanin mu ci gaba shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan website nan ku yi amfani da shirye-shirye mu, akwai kuma nambobin mu kan wannan site da ake daukawa a kira. An mutum kana da wani contribution a magana ɗaya biyu za ka ga kira, an baka dama ka fada in an buɗe phone lines nan. Again, website mu shine www.qiblafm.com. Daga Ghana, issue na develop yanzu. Direction nan da abin da muke gani yana nuna kamar wannan showdown daga Supreme Court nan most likely ya happen, most likely ya happen, domin attention both parties yana kan wato data, yana kan information, yana kan materials da aka use aka yi election 2020 daga Ghana da shi, most especially kuma Supreme Court. Supreme Court yanzu wannan election an yi zaben a couple of weeks ago, ko mu ce a little over a week ago an gama, amma wasu suka ce wai ba gama ba, domin adalci zai sa a gama wannan election nan, rashin adalci kuma zai sa ana pursue wannan election na outcome nan. To John Dramani Mahama yana nan saye, ya ce wo bai yadda, wo bai yadda. Kuma mutane suna fata kamar za su waye gari ya fito ya zo ya ce kamar ya concede, amma it's not looking likely kamar yana so ya concede ko zai ja baya, wai na sai kan bakan shi. Sannan kuma ƙungiyar shi na NDC sun wulga wasu shots against EC. Sabon magana da suka ga musu, wai suna da intelligence kamar EC suna aiki ta kasa, suna delete wato materials da yake an use an yi election nan da shi. Suka ce wai red flag, su hold on, domin wannan materials nan duka ana buƙatar shi. Ku gyara zaman ku a wannan lokacin Qibla FM, ku kira brothers and sisters su ga musu muna live, su kasance tare da mu yanzu nan. A John Dramani Mahama da Akufo-Addo daga Supreme Court, wannan battle nan ya yi so interesting. Showdown ne da yake zai historic, domin both sides suna da hope kamar sun win wannan case nan. John Dramani Mahama kamar ya ƙwace wannan victory nan back hannun Akufo-Addo, domin wai shi ne wanda yake ya deserve. Akufo-Addo kuma wai kujeran comfortable, ba wanda zai ƙwace. A right here on Qibla FM, ku gyara zaman ku. Awesome, awesome, nice, nice. Nana Akufo-Addo wato wai bai jan baya. John Dramani Mahama wai shi ma bai jan baya. Yanzu as it stands, EC, Electoral Commission na Ghana, ta ce wai mutum ɗaya ya ci election nan, wai mutum ɗaya ya ci election nan, wai shi ne Nana Akufo-Addo. A rabin mutanen Ghana kuma suka ce a'a, wanda ya ci election ne shine John Dramani Mahama, the candidate of the NDC, wai an sata shi ne, wai an sata shi. To yanda abin yake tun ranar da aka declare result nan har yau, wannan wurin ake siye. Waɗanda suke support John Dramani Mahama suna nan tare da shi har wa yau, ba su ja baya ba. Yanzu ma suka yi shiri da kyau kamar za su switch gear nan su demand wato a yi abin da ya kamata yi, shine adalci in ji su. Waɗanda suke support Nana Akufo-Addo su kuma suka ce wai inda suke nan sun soma suna form wato transition team da zai plan abubuwan da yake za a use a team da za su govern Ghana for the next 4 years. Yasa wai ba hankalinsu kan abin da John Dramani Mahama yake fada da kuma NDC suke yi. Amma wannan maganan nan, duk wanda ya faɗi maka haka nan, to me shi bai bibiyan sha'anin da kyau ko ku bai fahimce sha'anin ba, domin manya-manyan mutane da suke cikin NDC da kuma NPP suna prepare themselves domin likely wannan showdown daga Supreme Court nan ya happen. Wannan showdown inda za su zo manyan-manyan wato judges ƙasa za su zo su aje evidences gabansu, sannan a buɗe evidences na a duba wake da case, domin wanda zai zama wanda zai petition irin wannan case shine NDC ko wanda ke sympathize with NDC. Cikinsu Zai je ya initiate wannan case in nan. Ina ce in kun tuna, on Kibla FM, cikin shirinmu da muka yi shekaran jiya kenan, mu yi magana da game da Constitution Ghana, inda ya yi magana cewa kaman wai in kana da saɓani game da result da aka declare presidential, wai kana da 21 days according to the Constitution of Ghana, 21 days ka zo ka file case, ka demand kaman a je a duba shanin nan, ba ka yadda ba presidential election nan. Muka duba off my head, da yake ba wannan file nan gabana, ma off my head ina tuna da muka shiga cikin constitution nan, article 64, wato 1 through 3, ya yi wannan maganan nan, ya ce kowane citizen na Ghana yana da iko ya zo ya file case nan, ya ce presidential election result nan bai yarda ba, kuma yana so a yi binciken shanin nan, koko ya kawo evidence, dalilai, ya zo ajiye gaban kotun na a duba ciki. Amma dokan kasa ce kana da 21 days ka zo ka yi wannan abin, 21 days. Bayan wannan 21 days ya wuce, ba inda za ka tafi cikin Ghana ka use laws in Ghana a ji da kai, an gama kenan. Yanzu muka duba tun ranar da aka declare wannan result, ranar Laruba ba wanda ya wuce gaba, wanda on the 9th kenan na ji of December 2020 aka ba da wannan declaration nan. Da muka duba wantu wannan ranar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 days ke ga ya wuce nan, 9 days, yau 9 days kenan. To yanzu NDC suna da 12 days, kwana 12, su je su file case nan, su dispute wannan declaration da EC chairwoman Jean Mensa ta zo ta yi, ta ba mutan Ghana da duniya cewa Nana Akufo-Addo ya win. To bayan su initiate wannan case daga court, yanzu za a bukace warancan ɓangaren kuma su respond to wannan karan da aka kawo court, shine yan NPP. To nan za ta shift maganan na wange faɗi, wange faɗi, har a zuwa formalize zaman nan. In aka formalize zaman nan, yanzu manya-manyan wato legal teams in both sides su za su zo su present cases in da wange present, wange rebut, wange kauna ci, wange ƙauna, the usual process. Tambayan shin John Dramani Mahama ya yi defeat Nana Akufo-Addo daga Supreme Court nan? Wannan tambaya da muke yi on Cable FM, da dama mutane hankalinsu she tafi wurin, okay, John Dramani Mahama, sai su ce bai ya win domin Nana Akufo-Addo ya zaɓe wato judges da ke wurin nan su guda guda 17 ne, shi kawai ya zaɓe 11. Shi shugaban ƙasa 11 ya zaɓe zuba wurin nan. An kawo wannan magana ce saboda shi ba su gan kaman Nana John Dramani Mahama ya yi win, domin out of the goma sha wato bakwai nan kuma 17 nan, 15 of the judges nan NPP suka zaɓe su. Ta wannan ya cause ma mutane da dama wani worries. Mutane NDC suna feel kaman ba musu adalci, ba kan da za a yi musu adalci daga wannan court na, saboda line up on judges da suke wurin da wato mutane Akufo Addo ne da kuma NPP, at least by appointment. To wannan magana wani ɓangare ne da yake wannan mutane suna da dama su yi wannan shakkun nan, suna da right. Amma mu doke wannan, mu doke shi mu aje gefe, mu aje wannan gefe. Sannan mu duba yanzu, shin realistically Mahama yaya ya defeat Akufo-Addo at the Supreme Court? Ya defeat Akufo-Addo daga Supreme Court? Tambayan kenan. Can Mahama defeat Akufo-Addo at the Supreme Court? Wannan tambayar yana buƙatar mutum ka wato buɗe kwakwalwanka.
Ka duba maganan da kyau, ka ajiye maganan judges da aka cire nan, ka ajiye wannan gefe. In ka ajiye wannan gefe, sannan a yi wannan magana, a yi tunanin nan. To, na farko, mutanen da ke Supreme Court nan, in John Dramani Mahama in ya kawo case wurinsu, in ya kawo case wurinsu, za su tambaye shi ya kawo evidence, kuma ya buɗe wani bangarori ne yake son a deliver mishi case na justice nan. Sun bukace wannan. To, wannan cases in aka aje gabansu, ɓangarorin da zai zo ya demand a mishi justice nan, lissafi na nuna kamar ya yi ci case nan kuma ya kuma lose presidency nan, ko a'a, ya ci case nan ya kuma ci presidency nan. Amma cikin guda biyun ga, wanne John Dramani Mahama zai yi achieve daga Supreme Court nan? Shine tambayan nan. Na farko, bayan ka je ka file case daga Supreme Court, in ka file case, ya kamata ka kawo me kake so a yi. To, cikin abubuwan da John Dramani Mahama zai zo ce a yi mishi, ina ce in mutum ka sani ko da ka guess, shine an sata shi, kuma result ne shi ya win, aka doki election aka ba Nana Akufo-Addo. Ina ce mutum ka san kamar abin da zai request na kenan. To, yanzu figures da EC ta bayar nan, wannan figures nan zai zo yana kan shi, yana cikin aikin John Dramani Mahama da NDC su nuna ma Supreme Court kamar wannan figures nan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ga abin da ya sa ya zamo ƙarya ne. To, bayan su yi wannan maganan bakin nan, ya kamata su kawo takardu, evidence da zai gwada kaman figures nan ƙarya ne. To, wannan figures nan kuma ya kamata ya zama authentic. In aka verify wa'annan figures nan with concrete evidence, don ba kan da za yi yanda za yi, in dai ya kai a ba John Dramani Mahama kujeran nan, to an ba shi kujeran shi. Domin wannan lokaci in ba ba shi kujeran shi ba, shi ke sa gari ya yi zafi. Yasa wannan ɓangaren nan, John Dramani Mahama yana da, wato yana da chance ya make wannan case na, amma very difficult case ne. Amma it's possible kamar John Dramani Mahama ya defeat Nana Akufo-Addo daga Supreme Court, amma with evidence. Na ce mu ajiye batun judges nan gefe, mu duba wannan shani. To, muka duba cikin evidences da zai kawo, in ka ce wai an sata adadin nan, ba baka abin da ya kamata a baka ba, aka doki aka ba Nana Akufo-Addo ya ci presidency da shi. Then the question is, John Dramani Mahama ya kamata ya prove kamar adadin da aka bashi nan, nawa ne kamata da bashi? Abin da ya kamata kenan, nawa ne ya kamata da bashi? Don EC ta ce ka samu kaza, gashi nan. To, yanzu John Dramani Mahama ya zo ce kaman an sata shi, figures nan ba bashi abin da ya kamata bashi ba. To, yanzu tambayar shine, nawa ne ya kamata a bashi? Shi John Dramani Mahama shi zai ansa wannan question nan. Ba ka zuwa court ka zo ka gaya ma judge kaman an sata ka, adadin kan da aka baka nan ba daidai ba ne, shi yasa a doki election a baka. No, ya kamata John Dramani Mahama ya gwada adadin da ya ce an sa wrong nan, nawa ne correct figures nan, ya so ya ce defending shi with evidence. To, shi ya kamata ya gwada figure nan. Electoral Commission chairperson, an aje ta as one of those members of the defendants kenan. Ita ba ta ni ta gwada kamar John Dramani Mahama kaza ka, ita ta tun ta faɗi under oath kamar John Dramani Mahama ga adadinka, Nana Akufo-Addo ga adadinka. Nan ita yanzu abin da John Dramani Mahama shi ke da burden of proof, shi ya kamata yanzu ga ya gwada kamar adadin nan da ta faɗin nan ba daidai ba ne, ga adadin shi, ga abin da yake shi ya score, kuma ya nuna kamar shi ya ci election nan. Wannan shanin law kenan, shi ne shanin wato wannan law kenan. Mutane da dama Da yake suna bibiyar wannan sha'anin siyasan nan, wasu sun get excited, sun get excited. Amma in aka shiga Supreme Court nan, maganan da zai faru nan daban ne. Both NDC da NPP evidence ne, ba wani sha'anin wato Facebook ko YouTube ko wato social media kuma ba ne, sha'anin evidence ne. To, John Dramani Mahama da NDC wasu shirya evidence su suna nan, yana na intact, amma sun ba da wani strong warning to EC. Press conference da suka yi, sun ba da strong warning to Electoral Commission. Wasu samu intelligence kaman ita Jean Mensa ta ba mutane order cikin EC nan kaman su babbata kayayyakin da aka yi zaɓen nan da shi duka, deren nan su corrupting shi da sauri-sauri. Suka ce wasu na bata warning ta back off from wannan wato move nan, domin wasu na da intelligence. NDC suka gaya mata. To, in ka gan political party sun fara suna irin wannan maganan nan, to alama na nuna kaman suna da wani abu strong da suke yin kama in dai ba corrupt wancan nan ba, ya ba su chance, kuma suna da niyya su je court kenan. Yadda muka fahimci abin na Cable FM kenan, domin wai a preserve wannan evidences da suna da intelligence kamar tana corrupt wannan abubuwan nan. To, wannan alama ne kamar Supreme Court showdown nan zai happen between John Dramani Mahama da kuma Nana Akufo-Addo. Kuma in case in aka buɗe case nan, zai zamo the biggest case cikin history Ghana, cikin Supreme Court nan. Babban case duka duka kenan. Wannan wato case ga abin da ya faru 2012, wannan case ne ya zamo wasa. Wannan ne zai zamo the biggest case ever, ina ce, a cikin history Ghana da za a handle shi daga Supreme Court nan, domin what is at stake nan yana da huge. Kasa ne da yake yana da kwanciyar hankali, amma in wannan evidence aka table ce judges nan ba su yi abin da ya kamata ba, to ya yi ba ta kasa. Amma wancan ɓangaren kuma sun ce wai ba su expect anything but justice. Menene justice wurinsu? Wai John Dramani Mahama ya win, a bashi kujerar nan kawai. Su kuma nasu kenan. Shi yasa wannan situation da za a je Supreme Court nan, wani abu ne da yake both sides suna expect nothing but victory. Shi yasa can you imagine in cikin su ɗaya in ya lose? Wannan imagination nan yana run kan mutane, domin both sides yanzu in aka tafi Supreme Court, in John Dramani Mahama ya produce enough evidence, mu doke shi, she Supreme Court suka yarda kaman gaskiya ka ci, an sata ka, suka ce Nana Akufo-Addo sauka. Mutane 6 million plus da suka vote ma Nana Akufo-Addo suka ce ba su yarda. Wani ga kuma suka ce tun da an ba da verdict nan, mutumin mu shi zai hau kan mu, insist kamar shan dibiya ci. Situation nan zai yi very very tight ga Ghana, ba batun wasa ba ne. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources ma ko kuma nambobi da za a ɗauka. Mun buɗe phone lines nan, ku kira ya so ku zo ku ba da naku contribution. In muka duba kuma muka je back to abin da za a tattauna daga kotun nan, mu yi magana burden of proof, bi ma'ana kai da ka je ka buɗe case daga court, kai kake da magana fa, kai yana kanka ka zo ka prove maganan nan farko. Shi John Dramani Mahama shi zai so ma warware maganan nan bayan sun je sun buɗe wannan petition nan. NPP kuma yana kansu ba law su zo su respond su karyata maganan shi nan. To yanzu John Dramani Mahama wai suna da pink sheets da yake ya nuna karara kaman su suka ci election, shi ya ci, wai shi ya ci. Shi yasa yanzu in wannan pink sheet nan, in shi guda gudan ke anu EC, Electoral Commissioner, wai shi ke na game over. Aka tafi ya wato Supreme Court na an bashi wannan verdict na zamo the next president of Ghana, shi John Dramani Mahama. Shi za suke warn EC, wai EC tana babata evidences, wai tana babata evidences, ji NDC. Cikin maganar da suka yi daga press conference, suka yi magana suka accuse ta, she EC kuma ta ba da response.
Ta sake response yau ga dated yau, ta ce with the attention of the wato EC an dragging shi ya zo su note the allegation by the National Democratic Congress da suke cewa kaman ita chairperson Jean Mensa wata ba da directives kamar a babbata biometric verification devices, etc., etc., wanda aka use for election 2020. Cikin wannan press releasing, Electoral Commissioner ta dismiss wannan magana, ta ce karya ne magana NDC na, komi na nan preserved, intact. Abubuwan da aka use for election 2020 wai duka yana nan, amma maganar da NDC suke yawo suke fada kamar ta ce a babbata kayan nan, sun dismiss wannan magana na wai karya ne, wai duka preserved. To tun da ta ce duka preserved, bi mana in aka tafi court yanzu ga John Dramani Mahama, John Dramani Mahama yanzu ga ta ce abin nan ta preserve shi. To yanzu kotun sun demand wannan files nan, domin ta ce wai they preserved. Wannan magana da NDC suke yawo cewa kaman ita ta babbata shi na wai karya ne, ta faɗi cikin press release nan. To wannan evidences ya zo. To ga catching nan nan, an wannan evidences ya zo Supreme Court, ya kamata a compare na kowa na kowa ya match. Ni system da ake use da Ghana nan, ina da questions da dama cikin system nan, domin Kibla FM mun bincike pink sheet da EC ta sake ma jama'a. Wannan pink sheet da ta sake ma jama'an nan, gaskiya akwai question mark throughout the whole thing. Za ka gan wani takaddun da aka ce wai da wa'annan takaddun ake dokan a zabe shugaban kasa na Ghana. Wannan takaddun na pink sheet da wani zanon da aka yi kan da wani pen, wani zanon wasa-wasa na kan wani figures hakan ga da pen, shi a stamp kawai shikenan, wai wannan takardar nan shi zai zabe shugaban kasa. Wayannan takardun ka ga wasu su, sai ka ce kan kaman, "Wow, hakan ga ke keep wanga takardun nan?" To abin da ke da ban tsoro kuma daga cikin wannan system, gabanin mu ci gaba, shine shin mutanen Ghana ba mu san kaman pen, in aka doki pen aka rubuta numbers da shi, akwai wato eraser kuma da ke share pen ba? Akwai abin share pen wanda zai share shi clean, ba ka san kamar an share, a change wani number wurin nan. Yana da ban mamaki kaman takardar nan da pen kawai aka rubuta, aka stamp, kuma ka gan an rubuta sunan John Dramani Mahama da pen, sha rubuta 200,000 kaza kaza. Nana Akufo-Addo da pen kuma sha rubuta 200,000 kaza kaza. Shikenan, sha stamp da pen, number na ana rubuta wani akan ga. To wannan number wan kare sha doki a ba mutane ce su je su ba EC. To wanda kuke sauraron mun Kibla FM, irin wannan processing ga wanda kake da eraser da ke share pen, in dai ka ga dama cikin motan da za a ja ba EC wannan takardan ko da yake wurin EC na, me zai hana ka sharewa kawai ka change wato one kamar da shi 9 easily wurin nan? Wanda ya kawo nashi ka ce nashi nan karya ne, kuma naka baya kama ka domin ka share ka rubuta, ba wai ka white out shi ba ne da za a ci an use white out. Abin nan dai akwai question mark all over. Amma mu move on. Yanzu John Dramani Mahama, cikin evidences da ya kamata ya kawo ma Supreme Court, ya kamata ya gwada kaman ya ci election nan, ga nambobin nan da yake da shi, ya gwada kaman an rage nashi ne aka kara ma wani kuma nashi ya ci. To yanzu John Dramani Mahama, cikin abin da ya kamata ya prove to the court, ya kamata ya nuna nashi na nawa aka rage na John Dramani kuma na Nana Akufo-Addo nawa kuma aka kara mishi. Shi zai prove, shi zai prove. To in ji ya NDC wasu na da evidences da dama da zai gwada kaman sun san abin da suke talk about. Cikin press conference da suka have jiya, press conference nan, akwai wani cikin su da Semi Semi ya yi magana, ya ce wai evidences da suke da shi, wai akwai wani unguwa daga Ghana, wannan unguwan nan wai mutane 46 ya kamata su vote wurin nan. 46, 46 ya kamata su vote wurin nan. To 46 nan, an kare election da aka je da pink sheet aka bayarin, an nuna kamar mutane over 400 suka vote wurin nan. Abin da yake register ya gwada kamar mutane da suka eligible su vote wurin nan su 46 ne, Amma da aka ba da figures nan, wai an nuna kan figures na official stamp da aka stamp kan takardar nan, wai mutane 400 plus suka vote wurin da yake ya kamata mutane 46 vote. Wannan big problem ne. Wannan alama ne kaman most likely ya faru wurare da dama. Amma wannan kawai ya kai ya ba John Dramani Mahama victory nan? Inda tambaya yake kenan. Wannan babban tambaya na wurin nan. Shin sun identify irin wannan? Ya kamata kuma su gwada inda ya faru duka, kuma wannan adadin nan su kuma gwada kamar in aka consider wannan adadin, differences of wannan voting nan ya change the outcome of the general election koko declaration na electoral commissioner. Wannan ko an ki an so, court an demand wannan aikin NDC ne da ya kamata su yi. Kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Again, sun ce wai sun identify wani example, wai mutane 40, 46 or so ya kamata da su vote wannan nan, amma pink sheet details ya nuna kamar mutane over 400 suka vote wuri da. To yana cikin evidences da yake sun gather. Good evidence ne, amma yaye kuma in aka saura wurin nan kawai ya zama misleading. Domin yanzu ga ya NDC nan, they need to, suna da ya kamata su gwada kaman adadin John Dramani Mahama nan akwai figures da ya kamata a kara misi Nana Akufo-Addo kuma bai kai inda aka aje shi nan ba. Suke da wannan burden of proof, suke da shi. Shi yanzu 400, over 400 da suka ce an vote 400 plus instead of 46. To in aka cire wannan shi a rubuta shi aje nan, ku kawo more, ku kawo more. To ya kamata su ka kawo more, su ka kawo more figures nan ya nuna. To nan akwai wani abin da yake ya faru daga kotun nan. Nan ga ba showing kaman wannan wuraren nan mutane 46 ya kamata su vote, amma an waye gari mutane over 400 suka vote. Wannan ba showing that nan ya yi ba John Dramani Mahama victory wurin nan ta wannan ɓangare nan, kamar ya prove kaman an yi rashin adalci cikin adadin figures nan. John Dramani Mahama ya win wannan argument nan. Yasa wannan ɓangaren case nan ya win, wannan ɓangaren case nan ya win, ya win wurin nan. Amma yanzu ya kamata ya ta bari figures nan na hawa har ya kai abin da zai make difference nan. Domin judges nan bayan sun baka wato opinion kan suka decide kan case, suna ba da wasu maganganu kuma kadan su attach da shi wurin nan. Suna su ce maka sun yarda da maganan wani, kamar unguwa kaza kaza ko wasu ɓangare cikin unguwan nan an vote wasu adadi da yake ya wuce. Amma in adadin nan bai kai ya sake da figure da aka ba wato Nana Akufo-Addo nan ba, to most likely wannan lokacin da suna vote against wanda ka case nan, kamar baka da case. Suna vote kamar baka da case, domin kai aikinka na duka ka gaya musu kamar result da aka ba winner nan ba shi ba ne fa, an sata ka, an baka undercounting, shi kuma an ba shi overcounting. Inda ka ce ya samu too much, ka prove. Inda ka ce ya samu kadan, ka kuma ka prove. Inda ya kamata a kara maka, ka gwada. Amma in aka kara maka ko da one vote ya saura ya prove kamar wannan number nan na wanda aka ba Nana Akufo-Addo nan ba daidai ba ne, to judges na za su demand kamar an yi kuskure, amma ya yi wuya su overturn shi, ya yi wuya su overturn shi. Wannan fact ne, real talk ne on Cable FM. Shi ne shi da magana nan in aka ce, amma NDC wasu na da hope kan wannan maganan ga bo ba sa suke yi ba. Kuma abin da ya sa mutum ya kamata ka ba su the benefit of the doubt shine wannan example da Sami ya bayarin nan. It's very revealing, it's very revealing, kamar sun yi sun gane. Domin ni da kaina da muka ji wannan abin Kibla ya ba mu mamaki, kamar me yasa mutane 46 ya ka ajiye su su vote wurin nan, su ne eligible voters wurin nan, aka waye gari aka kare election kuma over 400 suka vote wurin nan.
To in NDC suka prove kamar all across Ghana irin wani abin ya fa faru wurare da dama, suka pinpoint wurin nan duka, she numbers na kuma ya zo ya match kamar ya make difference, a change outcome election na bi ma'ana ya gwada kamar Nana Akufo-Addo an declare shi winner wato by wani illegal figures. Wannan lokacin nan akwai serious magana, don ya zama ma judges nan dole dole su U-turn su ce kaman wannan declaration nan a void, ya zama musu dole. To in NDC suka prove wannan maganan ga, judges nan suna da ƙarfi independent su yi abin da ya kamata su yi. Wurin nan kuma akwai magana, suna da ƙarfi da za su cire a whole president Ghana su ce fita. Kuma banda wannan, yaushe za ci case nan? In dai bayan an zo an swear in Nana Akufo-Addo, abin ma yana get even more trickier, domin yana cikin office za a ce wai fita. Kun yi wurin nan gaskiya a Ghana ba mu taba witness ba, amma in it happen za a take wasu lessons wurin nan. Muna hope dai kama abin nan ya play wato in a safe way, kari violence nan ya bata peace in Ghana, kwanci hankalin da ake ciki kar ya bata shi. Domin yanzu another scenario, John Dramani Mahama ya kuma ya prove case nan kamar shi da Nana Akufo-Addo ba zo sai ya sayar figures John Dramani Mahama ya zo ya fi na Nana Akufo-Addo yawa, sannan a ce wai an bashi ya kamata a withdraw verdict nan ba. A'a, John Dramani Mahama ya je court kuma ya kasa samun the majority of the vote, amma ya force Nana Akufo-Addo ya sauka. In what sense? Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Yanda John Dramani Mahama zai yi ne shine ko adadin nan bai kai ya overtake Nana Akufo-Addo cikin number of votes ba, ya yi argue kaman figures nan ya kai ya kawo Nana Akufo-Addo below the 50% plus one needed to win the election. Wannan lokacin nan Nana Akufo-Addo yana da more vote than John Dramani Mahama, amma dole kuma ya kamata a U-turn, a dismiss wannan result da Jean Mensa ta barin nan. Another case kenan, another case kuma kenan. Shi yasa wato akwai a bangarori daban-daban daban da shi John Dramani Mahama zai ya fito da wani result da zai ƙwace, wato bai ƙwace kujerar, amma ya force kuma a je a yi second round, domin inda bai ya prove enough vote to show kaman Nana Akufo-Addo nashi nan bai samu da majority of the vote ba, then one argument kenan. Amma iya ya prove kaman, hey, listen, Nana Akufo-Addo bai samu 50% plus one vote nan ba, wannan kawai John Dramani Mahama ya tafi court, bi mana bai je ya samu more vote da Nana Akufo-Addo ba, amma ya kai enough cases of overvoting, ya kai ya zo da John Dramani Mahama ya drop Nana Akufo-Addo below the 50% plus one, shikenan ya zama dole dole Supreme Court nan su yi adalci nan, a je for runoff, a je a yi voting sabo, a duba wa zai samu 50% plus one vote nan. Scenario sun ga duka yana on the table, yana on the table. Shi yasa both sides ba su cikin kwanciyar hankali. Nana Akufo Addo yanzu nan zaman shi, shi kuma ya san kaman an declare shi winner, an ya tafi kuma wato Supreme Court nan. In NDC yadda suka gwada kamar wasu wuraren da ya kamata mutane 40 su vote, shi aka ja ka samu mutane 400 suna vote. In suka nuna wani abubuwan na wurare da dama, in aka put nambobin nan together, in aka put shi together, then ya wato ya bari abin ya tafi a far, ya je far, bi ma'ana ya zama dole a demand wato second round. Ya zama dole domin constitution Ghana, constitution waƙa samu 50% plus 1, abin da nuna kenan. Shi yasa cikin aikin da John Dramani Mahama zai yi shine either ya je ya argue kamar shi ya ci, ya samu 50% plus 1 na, ya kawo evidences na, in evidences ya tally, To wannan lokacin nan ya yi argue kaman a bashi presidency na without the need for second round. Ya yi aje wannan demand, kuma court, kuma Supreme Court ya kamata su bada wannan verdict. An bai samu wannan adadin da zai ce kaman ya kamata a bashi wato presidency na domin ya ci 50% plus 1 in nan ba, dan ya zo ya argue kuma kaman ya zo ya prove kuma kaman Nana Akufo-Addo shi kuma bai samu 50% plus 1 in nan ba. To nan kuma ya demand kuma kaman judges nan su mai da election nan back to the people, a je second round, a je a vote wanda zai samu 50% plus 1, domin duk wanda baka samu 50% plus 1 ba, then kana kan kujerar na illegal kenan daga Ghana, at least by law kenan. By law, constitution ya nuna kamar ya kamata kafin ka zauna kan kujerar nan ka samu clear majority, 50% plus 1. To in John Dramani Mahama ya prove kuma kaman Nana Akufo-Addo bai samu wannan 50% plus 1 nan ba, ko ya samu more vote than him, ya kawo shi ta wannan ɓangaren nan, akwai magana Ghana, akwai babban magana daga Ghana. Ga wani kafin nan, bari in sip kadan. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Awesome, awesome. Wanda kuke sauraron mu, wannan scenario showdown daga wato Supreme Court zai happen. In yi happen kuma, wato wa'anga outcomes ga John Dramani Mahama ya bukace cikin su ɗaya ya survive, ya bukace cikin su ɗaya. In duka suka fall mishi flat wurin nan, to judges nan ba su samu enough su ba da verdict kan shi. Amma in John Dramani Mahama in ya prove kaman Nana Akufo-Addo bai samu 50% plus 1 ba, the only way out yanzu shine either a je second round ko ka John Dramani Mahama ya argue kamar shi ya samu wannan 50% plus 1 with evidence. In ya ba da wannan argument nan, then by law ya kamata a yi wulge da wannan electoral victory da aka ba wannan wato mutanen nan a yan NPP. Ya kamata a yi wannan. Wanda kuke sauraron mu, mun buɗe phone number na Cable FM, phone line mu, za ku kira yanzu nan, an ba ku dama ku yi magana ɗaya biyu. Wannan scenario nan wanda ka kira, in ka analyze situation nan da kyau, John Dramani Mahama, wa'anga hanyoyin da Cable FM muka faffasa, muka analyze, muka gwada ka ya kamata ya yi wannan aikin nan ya succeed daga Supreme Court nan, zai yi ko dai a'a za shi ya zufa ne kawai kasa. Wannan ka kira, ka je straight to the point, kana da minti 1 ka yi maganan nan. Zai yi ko dai za shi ya kasa ne? Wasu suka ce wai in dai za shi ya kasa ne, gara bai tafi wurin nan ba, wai gara bai tafi wurin nan ba. Amma in dai yana da wannan evidences nan cikin wa'anga options nan, in ya je ɗaya, wai then wato history kenan daga Ghana, wai history kenan. Shi yasa John Dramani Mahama, maganan da suke yin ya NDC sun nuna example inda yake sun nuna kamar wai wanga abubuwan ga suna da shi da yawa. To su ya kamata su prove wannan abin nan daga court. In suka prove the court, in suka prove the court, to abin zai yi ban mamaki da Ghana, domin yana da wuya kuma a declare ka winner of presidential election, ka zo kuma a ce wai ka fita, kuma ka ce wai ka tashi ka wuce, musamman Africa, yana da wuya ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Kana da ke kan line, one minute, ya suna, daga nake kira? Kana da minti 1.
Salamu alaikum. Zito ne, ina kira daga Paris.
Daga muryan ka zanwa, daga Paris, France, ka yi magana.
Ina kira daga Paris.
To, kana live on Kibla FM, go ahead.
Na ce wai NDC sun ce wai sun gan overvoting, ko na yi karya? To, a doke shi mutane instead of 46 an samu mutane 400 and something da suka vote, ko na yi karya?
Na'am.
Yau, Brother Fuad, don Allah na tambaye ka, cikin 400 and something nan, nawa NPP suka samu kuma nawa NDC suka samu? Ka faɗi mini.
A John Dramani Mahama ya kamata su za su prove wannan abubuwa, su bari na prove na kansu.
Oh. Kuma abin ganga yana yawo kan internet, ba wanda ya yi faɗi nawa wange samu, nawa wange samu. In dai ya zama da kamar NDC suka yi overvote fa, ya zai zama?
Duka wannan figures nan su in suka je court, irin wannan tambayan nan ya kamata ka prove, yana cikin burden of proof nan ka ce wai voting kaza, amma wannan very scenario nan kuma akwai instances da wato court da su demand kaman wannan wuraren nan in dai akwai enough vote ya change the outcome of the election, su ya ce wannan wato wuraren da yake an ka evidence ya nuna kama an yi wannan abin nan, a sake a ja vote wannan wuraren nan. Suna da wannan option, ka gane ko?
Eh, wannan, Brother Fuad, ba batun wa ba mu kai wurin nan ba, domin 106 bai kai inda ma za a samu 1%.
A'a, ma in ji NDC wada yake nan, wada yake nan.
Eh, da yake nan. Kagan Brother Fuad, sun fito da abin ganga ma sun ki fito mun da shi nawa NPP suka samu, nawa NDC suka samu. Kagan wurin na akwai question mark wurin already. Ka understand? Kuma na biyu kuma an je court, ya iya ya fi John Dramani Mahama ya yi proof kamar there are irregularities da ya fi 1% da bai abin ga sannan.
To ka kana yanzu bottom line kai tambayar shine kana ga ya yi wannan ko dai bai yawa?
Ya mai ƙarfi. Don shi ni cikin strategy da ni na gani, demonstration na shi ya fi ma John Dramani Mahama, domin 2024 na abin ga party members su ji tausayin su su aje shi kuma ni ra'ayi nan da ni na gani.
Mu gode maka.
Ni abin da na gani kenan.
Da wa daga France wai court nan, mu gode maka da kira. Wai court na wasan shi John Dramani Mahama kare tafi wurin nan, domin wurin na wai bai da evidence da zai gwada wannan difference of over 1% da zai help a overturn wannan election da shi, wai bai da wannan evidence da. Amma ya sa shi da mutane su dai su yi zanga-zangan su nan kawai, kila wannan ɓangaren nan sun ya su samu wannan outcome nan. Za mu karanta wani few comments sannan mu koma back to the phone line mu ɗauko wani kira kuma. Mu duba waɗanda kuke sauraron mu abin da suka rubuta for comment ka wannan development. Muka duba nan ga wai in ji Alhaji Boga ya ce wai, "Caller, we don't agree with you." Ya ce kura ba su yarda da kai ba, wai maganan ka da sam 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 ba su yi ra'ayi da kai ba, in ji wannan da wannan wai ra'ayi da kai dai na wai is out of the question. "No more dead goat, Ghanaians are wise now," in ji Samuel Henry Buaben ya rubuta wannan. Muka zo Khalid Abdul aka to sunan na ta ƙarshe na shi wai, "But NPP won in that overvoting area." Wai sun da aka ce overvoting na wai NPP sun win wurin nan. To wannan kuma inda sun win wurin nan, dan ya support argument in NDC kenan dan wa. Eh, inda sun win ya support argument in NDC. Don NDC sun ce kaman wannan ya ba su wannan legs up suka win wannan wurin nan. Ga wani kira kuma kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu rahmatullahi, Haji Fuad, barkanmu.
Barka ka dai. Daga nake kira, ya sunanka?
Ina kira daga New York ne, sunana Shafiq.
To, go ahead, brother, kana live on Kibla FM.
Ok, ina muku barka da warhakan ga.
Barka.
Ina jin abin da ya ci mu duk mu pay attention ne. Based on facts and figures da yanzu NDC ke fitowa da shi, in ban da jiya da suka fito da some of the irregularities da ke faruwa. Calculations da statisticians duka suka based on EC figures. Masu figures su bu ya ci mu yi hankali tukunna. Mu duka muna follow closely. And based on that nan ne, based on that nan EC figures kawai, mun ya mun tabbatar cewa kaman NPP ba su samu 50, 51 51.595 da aka faɗin nan ba. Sun samu ne 50.08, 50.08. Mun faɗi ba dai ba, ba biyu ba. Shi sa ba batun 51.595 na ke yi ba. Even based on figures in the EC ta declare, based on figures in the EC declare na mau is 50.08.
Shi yasa wajen ma akwai matsala. Wannan kuma it has been proven from her own figures. Shi yasa yanzu da mu je court nan, yanzu akan ga aka je court, EC ta canji figures not less than six times. Da wani figure da je court? Shi yasa dan wana da yake cewa kamar wai da abin da options ne su yi zanga-zangan nan, yana need to read more about politics and about the other avenues da in mutum da ka dispute kowane election ko rigged election duka, ka ya ka je court, ka yi demonstration, ka petition EC, ka sue EC at the same time.
No.
These are all avenues. Kuma ka ya ka invite international observers da suka zama stakeholders. It is also an option according to CI 127. Shi yasa we need to read more.
Mun gode.
Brother Fuad.
Na'am.
Kaga abin da ke faruwan nan.
Na'am.
Mutane kasu doke shi kaman ana yi ne da jahilci. Ba da jahilci ake yi fa, Brother Fuad. Abin da ke mu tambaye kanmu ne ba. Ga NDC sun fito, sun zo suna debunk calculation EC. Ya NPP ba su fitowa su ma su zo su ƙarfafa calculation da EC ta yi? Ya NPP su ba su yin wannan? Saboda za su yi asirin su ya tonu. Saboda you cannot cheat mass. Ba ka cheat mass.
Na'am.
NDC su sun fito fa suka doki the same calculation EC, figures EC, suka karyatar da calculation ta.
Amma ka bar abin ya ba mamaki, domin ina fadiwa kowane lokaci kamar Cable FM ba shigowa Gaya, ba kira Gaya, ba zuwa Gaya. Kana gwada kamar dan wannan daga France ne ya kira Gaya, shigowa Gaya yi.
Oh, Gaya ya fito ya shigo kawai, bai da wani proof, bai da proof ko guda. Ah, Brother Fuad, ba wani magana, Brother Fuad. Brother Fuad, Brother Fuad, kana ji na?
Muna jin ka.
Mutane wai su je court, su je court. Court is just an option. Kuma mutane waɗansu suna ga kamar wai there is, kamar yadda General Secretary NPP ya jiya zo ya faɗi muna wai there is no burden, ba wani law, ba wani constitutional instrument da ke call for independent audit. Karya ne. It's a total fallacy. Karya ne. Chapter 23 of the Constitution, Commission of Inquiry, ya ba President dama, Article 2 271 ya ba President dama any issue of national interest duka. Har yanzu Akufo-Addo ne president fa for the first term da ya win.
Yana
kan issue of national interest duka, ya ci ya set committee, independent committee. Shi yasa Ayawaso aka set independent committee. Shi yasa Zongo 7 aka set independent committee. Ba wannan constitutional provision na an ajiye gefe ne ko? Ko dai har yanzu ba Akufo-Addo ne president ba?
Na'am.
Ko dai har yanzu ba Akufo-Addo ne president
Shine until wannan wato very minute, until wannan very minute da za a zo a swear in shi in ko a swear wani, shine president.
Shi ne president har yanzu. Shi yasa there is an issue of national interest. So why are we not talking about that provision? Ya Ayawaso dai aka yi? Ya Ayawaso nan da aka yi, aka set committee nan, ai ba da whole Ghana aka yi fadan nan ba. Zango 7 da aka kashe yara Asawase daga Manso Nkwanta, ai ba yaran Ghana duka aka kashe ba, yaran one constituency ne ai. Amma it is of national interest, ko ba haka ba?
Eh, amma dan wa kai yanzu ga ai bai yin ko off your head ma yayi impossible ko almost impossible. Akufo-Addo da shi aka ce ya win election ne, shi ya je ce wai ya ja kawo wani mutane su zo su zauna su yi audit, shi dai bai yin wannan abin nan, gaskiya ban samani ya yi.
Ya yi possible, Brother Fuad. Brother Fuad, ya yi possible. Ka san me yasa?
Me yasa?
Abin da yasa zai yi possible, an muna da international observers ai. Muna da various independent bodies ai. Ga su Imani.
Eh, na sani, ka gani dan wa abin da yasa nake faɗa haka nan. Ka ga yanzu evidences na yayi sketchy. Shi yanzu ga bayan an ba shi victory nan, wanga kuma suka ce suna da wani abu daban, a je a zama kan in yi da aka zauna kan wannan maganan nan, shi zama da kamar evidence su ya fi ƙarfi, ka san kamar ya taimaka musu an kada shi kenan.
Okay, ai kaga wangan nan ko it is, kaga kamar specific cases da na buga man nan. It is within bai the interest of international community. Amma election yana da interest of international community, including ECOWAS, AU da kuma other international bodies.
Correct.
Kaga kashin Manso Nkwanta da Zongo 7, it is within the confinement of Ghana ne. Amma with our elections, muna da international sponsorship, muna da international stakeholders.
Akwai international stakeholders. This is what we
Oh no, wani ya zama ban shi dan wannan ba ya shigo ba. A shirye yake. Ya shirya da kyau, ya yi homework shi. Wanda ka kira daga French, wai ka back off. Wai ka zo kawai ne kake wani magana. Wai kawai ka tashi kake wani magana, amma dai wato wannan magana ka ce wai kai ba yi kaza kaza na an yayi gashi, wai dokan kasa ya nuna kamar an yayi, shi yasa ka bar wannan maganan nan. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku access resources mu, nambobin mu kuma suna na buɗe, za ku ɗauka an ba ku dama ku yi magana. One minute, salam, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam. Ni ne Anyas, ina kira daga London.
To, gyara gyara sayuwanka, kana sayuwa ne ko zama kake yi?
Ina zamne ne, ina zamne ne kuma ruwa na gabana.
Ruwa na gaban ka, to sake, muna jin ka on Qibla FM. Go ahead.
To, yanzu hakan ga kan je zan maka gaisuwa, barkanmu da yini da Sannunmu da aikin lada da Ma mu mutanen zango.
Barka. Sannu, sannu, mun gode. Appreciate it.
Kan wannan platform naka albarka.
Thank you.
Allah kara maka ilimi da kwarjinin wannan ababen da kake yi.
Amin.
Oh, in the first place, kan fara, dan fara kai da kanka ne, Mr. Fuad, tukunan zo kan wannan caller Shafiq.
To, ni ban je da wani petition court ba, ba ni cikin wannan takaran. Za ka fara da ni?
Ni na petition ka.
Ka petition da, to shikenan.
Eh, ni na petition ka. Saboda ina so, da na so ne kan ka fara program yau ga.
Na'am.
Kana fahimta abin da nake gwada maka? Na so ka kira Sofo Azorka. Ka tambaye shi 72 hours nan ya kai muna fita cikin 72 hours da na gaya maka kamar it's a joke of the century.
A ko one minute ma ya saura ma an yayi wani abu. Ai yanzu abin officially ba gama ba. Na'am.
Ina expect ka zo mini kan platform.
A'a, yanzu ba abin da ya sa ba mu update ba. Eh, na ji, amma ko one minute ma ya saura ma ka san ana cikin wannan 72 hours, sai sa mu samu hankuri ya kai.
Shi da nake gaya maka, abin da nake gaya maka kenan. In the first place, mun gaya ma jama'a, mun ce musu muna son peace Ghana. Sun ce wai sun yi kaza, sun yi kaza. First of all, wayanda suka je suka yi demonstration jiya, mun ga an kama su, an bar sun share titi tukunna, yau aka belu su. Za mu gaya musu Ghana dokan nan ba shi cikin hannun kowa.
To kai da kace yanzu ga kake batun 72 hours nan, kuna cikin mutane guda gudan da kuka kira Alhaji kuka ba shi haƙuri. Ba yi komai ba kuma kun zo kuna ce wai ya kai.
Allah kiyaye ni. Na gaya maka, ka manta na ce maka kamar na jira 72 hours nan, na ce zan wuce Ghana.
Na tira. Oh boy. Na'am. Na tira, gaskiya ne.
Good. To zan je kan point na. Kaga shi caller nan da ya sauka kan abin ganga Shafiq nan.
Na'am.
Yana mislead mutane, ya bar magana wani Mr. Article, Mr. Article nan. Mun san abin da muke ciki. Ayawaso West Wuogon da yake maganan nan. Muna maganan by election daga Ayawaso West Wuogon ne, ba muna maganan general election ba ne. Ka fahimci abin da nake cewa? By election, as a sitting president yana da every fucking right.
Eh, yi kaka yi wannan word, yi hankuri. Janye wannan word nan. Yi hankuri.
Na janye, na janye, na janye, na janye, na janye, na janye.
Okay, go ahead, go ahead.
Na janye. President na da right ya set commission of inquiry. That's by election. Amma as a general election, ina son tambaye shi, general election a the 2012 da aka yi wannan election nan, aka win Nana Akufo-Addo, ya doki ya gaggama tara da goma shi ya je kotun nan. An set wani commission of inquiry? Su bar rena muna hankalin mu, mun san abin da muke ciki. Kowa ya samu platform ya zo zamna kan abin gangashe zai ana ta maganan trash. Ka gane abin da nake gwada maka? Abin da muke faɗi ne, mu mun saya, mu mun ce muna son peace cikin Ghana. Su je court, kuma muna bayan su 101% su je court, amma ba muna support abin da za su je da shi court ba, saboda ni NPP ne. Na gaya maka real. Ka understand? Ba ina support saboda na san sun je su lose. Ai ka fahimci abin da nake gwada kuma in term, Haji Fuad, kai wani magana game da batun pink sheet. Ka fahimci abin da nake gwada maka? Yadda ka ce kamar akwai abin share pen nan, kowa ya san kamar akwai me, akwai abin share pen. Ka fahimci abin da nake gwada maka? In dai akwai abin share pen, in dai wani ya ce kamar EC ta share, how about wayannan NDC da suke gada abin gangan su na su ma maybe sun share, sun share ne suka kawo.
Bi ma'ana the whole system nan ya akwai loopholes for corruption kenan.
Oh no, in Africa dai, Haji Fuad, ne za mu be real to ourselves. Mu da kan mun san kamar in every system akwai corruption. In every system akwai corruption ciki which
Amma wangan ga dai yayi too open, ya kamata wani abu ne da yake an gan karara kamar yayi. Na'am.
Haji Fuad, there is nothing open. There is anything up. Kagan kuma ya zo kuma shi Shafiq ya zo yana magana wai ta change figures, ta change figures. Ya kai kamar so shida, so shida. Figures da ta change na, it has nothing to do with it. Numbers ne o. Ba muna follow abin da ake yi. Sometimes sun ana magana, muna magana da zai shiga hankalin mutane, muna kana zuwa muna magana reni da magana kamar abin, I mean, ba platform kan ga Jin platform ka, saboda mun san irin mutanen da ke kiran mu, suke ce muna sun ji muryar mu kan platform ka, mu da kanmu muna mamaki. Sai sa kar mutum ya zo ya tsaya kan platform na ya muna maganar son rai. Abinda muka faɗi ne a je court saboda mu samu zaman lafiya cikin kasa. Ka gane ko? Every evidence da kake da shi, ka present wannan evidence nan, ka je ka ba court. Tun da aka yi election har rana wace yau ga da
Na'am.
Win election. Sai dai a yi re-election. Amma ba wanda ya fito zo gwada mana kamar, eh, okay, Akufo-Addo ya samu percentage kaza ne. And the same results da ita Electoral Commission ta zo ta faɗin nan, shi no ake sai kai. Amma NDC har gobe bai zo ya ga mana ga irin percentage da ya samu ba. Sai dai muna da kaza, muna da kaza, kazan da kake da shi nan, fair enough, take it to court and mu ga outcome da zai yi mi zai fito ciki. And ni da nake sai nake maka maganan ga aka yi court aka kare, muna kan platform 247. In an yi court ba yi court ba aka kare, mun komo kan platform ga. In an je court nan mu an win mu, mun komo mu zo mu congratulate su. In an je court nan an lose su, su accept wannan defeat nan, su congratulate mu, unlike kamar yadda last time nan muka yi. Amma before court nan sun fara suna magana cewa kamar in court nan in yayi justice, amma in court bai yi justice ba. Kaga mutum kuma zaka je da maganan ka, ka fara cewa in court yayi justice, meaning court ya yi justice nan, ya kamata wannan justice nan ya zo on behalf of you. Amma in dai justice nan bai zo on behalf of you ba, ba yi justice ba kenan. Still wani abu ya faru. Ghana ba na kowa ba ne. Kai da ka doko an doki a gama da kai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kagan wannan wanda ya kiran kuma ya je straight to the point. Wai Ghana ba nan mutum da ya bano. In ka inda za ka bi an bi ka wurin nan. Ba na mutum da ya bane, shi ya zo direct. Ya ce wai kara yi wasa da hankalinsu. Wai kara yi wasa da hankalinsu, kuma suna ji maganganu kaman ba so ba accept amma abin da za yi court ɗin. Amma dan waƙa tuna waɗanda suka ce suna so, wai abin da suka faɗi ne, wai court in suka yi adalci shikenan. Amma in ba yi adalci ba, yake ce wai abin da ke faruwan nan kenan. In ba yi adalci da court ba, wai shi ke kawo wannan a karu kuma a zo ana wani rigingimu da sauransu. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.qiblafm.com. Mun doki kira guda biyu, guda biyu kuma sannan mu kulle phone lines nan. Two final callers, lokacin mu ya kai, akwai more on the way right here on Qibla FM. Website mu shine qiblafm.com. Ku kuma subscribe YouTube channel na Qibla FM, ku danna notification in aka push transmission ta wannan ɓangare kuma kun samu wato wannan notification nan, ku be a part of it. Isa za mu doko two final callers mu, calls guda biyu na ƙarshe a wannan showdown daga Supreme Court. Zai yi historic, wani abu ne da yake abin da ba taba gan shi cikin history Ghana ba, shi zai faru nan. Da dama mutane za su witness wannan history. Abinda aka ja ka yi 2012 daga wannan Supreme Court nan zai zamo wasa. Wanda za a ja yin ga wani abu ne da yake zai girgiza foundation Ghana da kanshi. Domin wannan batun shugaban kasa ne, kuma both parties kuma sun split kasan nan in half, suka doki rabi-rabi. Yasa garin an rabu, garin da aka rabu kuma abu na ya girgiza kasan nan. Inda kamar mu doke shi ɗaya ya samu kamar 70% kasan sun vote ma ɗaya, sai wancan kuma ya samu kamar 30%. To wannan batun za a je ko za a yi kazan nan, irin wannan bai kai ko'ina, bai kuma samu wannan effect da wasu za su tunani. Amma in aka ce maka an rabu kasan nan in half, an rabu, a'a, wannan lokaci in ka san sha'anin wato national politics ko international politics, ka san kaman maganan nan garin ya yi so tense. Kowane ran da aka je court ranar nan, ina kaman security da za a beef cikin kasan ma ba taba ganin shi cikin kasan ba. Sai dai John Dramani Mahama ya ce wai a'a, ya janye, ya saki komai. In yayi wannan to abin ko a'a, Nana Akufo-Addo ya ce ya yarda an kada shi, ya tashi kan kujeran, John Dramani Mahama doki abinka. To cikin su biyun gan bai faru ba, wannan showdown nan dole ne sai an je an yi wannan gamuwan nan daga Supreme Court, wanda kuma zai yi very very revealing. A Kano da ke kan line, In aka zo a doki minti 1 a yi magana domin lokacinmu ya kai. Sai sa muna so a je straight to the point, 1 minute. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Kana da copies? You have the copies?
Dan wa, ya suna, daga ina ke kira?
Argentina ke, amma ka sani, ka san me magana ko kana so faɗi?
Daga Argentina. Na'am, sunan nan da ya kwanta muna, ce ka tuna muna.
Eh, Muhammad, Muhammad.
Muhammad, to dan uwa, muna maka fata alkhairi. Yanzu alama na nuna cewa kaman Supreme Court na an je a yi wannan karo na wurin nan. Gamuwan da za a yi wurin nan kuma ya yi abin da yake wani Ghana bai taba experience ba. To yanzu evidence based ne, evidence. John Dramani Mahama, shin ya je defeat Nana Akufo-Addo wannan wurin nan based on evidence, ko dai a'a, wasu suka ce wai ya samu hankuri kawai ya bi wani anya daban? Ba mu naka contribution, dan uwa, go ahead.
Okay, thank you very much, Fuad. Abin da ke akwai ne, court dai, you know, in za ka je, I mean, kowa za shi court yana zuwa ne da intention kamar shi ma za shi ya win case shi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Correct.
Ba wanda zai je court da intention ko da expect kamar zai je ya lose case shi ne. Shi yasa the fact that John Mahama da NDC suna da responsibility kamar sun je court, definitely, definitely maybe su ma suna da wani evidence base da suke da shi. Ka gane ko? Da za su je court su kuma, in dai kamar yadda always nake gaya maka.
Na'am.
In dai suka kaje da case court, irrespective of wannan perception da mutane ke da shi cewa kaman the majority of the judges in Supreme Court now was appointed by the current sitting president now. Wanga is a, I mean, special case when it comes to election matters. Ka gane ko?
Na'am, na'am.
Ba internal issues na cikin gari ne da za a je Supreme Court a je a ba da wani ruling ba, shi kenan kowa ya wuce. Wanga the whole world will be watching. Ka gane ko?
Na'am.
So in this case na, it is going to be very difficult in mutum kai ka fito da evidence ka da duniya duka gashi nan black and white, kowa na gani live on television, a iya a denying ka wannan right. Kamar misali, wannan particular polling station da kake maganan shi cewa, Ko ni ma ce na make reference, 49 registered and then almost 600.
Na'am. over over 400.
Exactly. Even though na draw attention ka, maybe kan ka kare ka je ka bincika. EC sun fito da press statement yau sun
Mun gan press statement. Mun gani.
Exactly, kamar wai
Amma NDC ba su janye ba tun da wannan, wai su ba su janye ba, suna tsaye kan bakansu.
No, I'm just saying.
Na'am.
Yeah, I'm just saying kaman su kuma suna ganin kaman suna da su kuma nasu. Kaga, these are the issues da muke ganin kaman in aka je da case in court, wanga duka ya fito, kowa ya ga gaskiyan da ke ciki da karyan da ke ciki duka. Because at that particular time nan, EC nan ya explain yanda aka yi wannan 49 ya zama 600 ko ya zama 500. Ka gane ko? Shi yasa ina ga kaman yadda ka gwada zuwa kotu, ba kai ka ce kaman me shi ya lose ko kuma no, it's unnecessary kai te in ya te ma za shi ya lose ne. No, ba wannan ba mu faɗi. Ya je da case shi nan court based on evidence da yake da shi. Ka gane ko?
Correct.
I'm very sure, I'm very certain kaman, I mean, looking at the way NDC, I mean, evidences da suke show, the figures, the fact, kaman batun declaration da Electoral Commission ta yi, da percentage da ake gwada cewa kaman bai kai 50 plus 1 nan ba. It will be possible kaman in an je Supreme Court, ai Supreme Court kuma su da su iya su appoint independent auditors, kamar yanzu dazu bari ma make wannan correction.
Na'am.
Shi dan uwan Shafiq, ka gane ko?
Na'am.
Maganar da ya yi cewa kaman president nan ya appoint independent abin nan auditors nan, I think ya kamata ya koma baya ya bincika sosai. When it comes to election matters nan, ka gane ko, akwai, I mean, instruments da ke guide elections.
That's right.
So in that particular instrument nan, EC nan, they are independent, I mean, organization. Ka gane ko? The only wanda zai ba su directive ne, I hope ana ji na clear ko?
Ana jin ka.
Yeah, the only inda za a iya ba su wani command ko za a iya set wani auditors ne shine Supreme Court. Government nan bai da wannan hanya shi yanzu haka, kamar yadda kake draw attention shi Shafiq, because mutum da shi yanzu haka shi da kanshi ma he is, I mean,
It's a party ne to the case.
Question mark. Ka gane ko? Kan election da shi aka ce ya win, sai shi ne kuma ya appoint wani independent abin nan auditors. I mean, bai make logical sense.
Hankali bai doka, gaskiya ne.
Supreme Court su za su because suka kawo figures, in NDC suka kawo figures su, EC kuma ta kawo figures ta. Yanzu ana gaddama kan Supreme Court suke da wannan authority su appoint independent auditors.
Gaskiya ne, su da su ba da wannan auditors nan. Na'am.
Exactly. In an ba duba figures independent abin nan auditors, abin da su suka faɗi ba Supreme Court dan gaskiya da muka duba figures nan bai kai 50 plus 1 nan ba, 50.8 ne kamar yadda NDC ke gwadawa. Lokacin Supreme Court kuma based on that kuma sun yarda da wannan independent abin nan auditors, da su direct Electoral Commission nan kamar, "No, you made a mistake." Shi yasa election nan there is no winner. Or da aka duba figures nan other way round ne. John Mahama, ko ba kake cewa John Mahama ko haka kake faɗi ko? John Mahama shi ne wanda ya samu 50 plus 1. Shi yasa figures nan ki mistake, shi yasa ki koma ki je ki redeclare, ki sake declaration kin nan. You made a mistake.
That's right.
Wannan lokacin nan ba ta da wani abin da za ta faɗi, sai dai abin da ta je ta abin da sun suka faɗi.
That's right.
Kamar yadda kuke faɗi kamar ai ya zo gaba da ya za ta Akufo-Addo, tashi ka fita, tashi ka fita office. Fuad, ai ba haka ake yi ba. Sai ka ce Kibla FM. Dole dole an bi ra'ayi hanyar da za a bi shi kuma a mai magana, because shi ba ai as a president nan ya appoint Supreme Court judges, in bai da su ba ya je su wurin. Yasa an duka rule against shi, ba abin da zai yi shi dai ya da ya kwashi guntun kunyan shi. Wannan dole ya zama kunya, definitely ya zama abin kunya.
A wannan situation ne aka kai wurin nan, ba wani president da zai fita da peace da zaman lafiya fa ga Africa. Kai a ce wai an ba da order wai ka tattara ka fita bayan an ce ka ci. Duk inda aka yi wannan abu duka, wato fada aka yi. Sai san in aka kai wannan abin aka samu wannan verdict da then EC ga an ce ta cause magana babban matsala kenan. Ka understand?
Eh, ai shi sa muke da Supreme Court, in case irin abu aka faru, su da su ya su kawo ruling da zai kawo zaman lafiya. Domin lokacin na ba ku faru nan, shi ma zai ma mutanen shi magana kamar, okay, gaskiya ga yadda abin ya zo gaba tun da Supreme Court ya ce mu muka lose. I mean, dole su ma su yadda, amma ko ya sa yi an samu one or two.
Dawa dawa, ka ban dariya. Abin da ya ka ban dariya ne ba. Kana bar abin na look easy, kamar za ka zo ka magana mutane over 6 minutes, ka ce wai an ce in tattara kayan tafi gida, jama'a ku tashi wuce sha tashi. Dan wa ba wasa ba ne, wanda ba wasa ba ne magana ka. Mu dai muna son dai a ƙarshen ya kyau, na'am.
Ni dai ina ganin kaman in the worst case scenario, because asan Supreme Court da judges da kansu su kuma, apart from suna ruling based on the, I mean, rules and regulations and law, kuma suna put wani hankali na gida, a gane ko, cikin ruling da suke yi, in the sense that sun ya saboda komi ya zama sauƙi, ruwan sanyi ya zubo garin, they can decide kaman a je a rerun election nan. Kaga haka yi haka ba
To shi na the most likely outcome da yake ya preserve peace. Ke shi ne shi nake gani.
Na, because in ka duba NDC da kansu, in ka duba figures da statisticians NDC ya zo ya yi, ya ce kaman figures ta nan, based on figures EC nan, President nan bai samu 50 plus 1 nan ba. Okay, wai ya samu 50.08, okay? She kuma suna kuma sun faɗi based on that figure nan, John Mahama will get around 46 or 47 thereabout, which means su da kansu, in dai based on ainihin figure yisin gani, which means su ma sun yarda kaman John Mahama kuma bai win ba, amma Akufo-Addo kuma bai win ba. So ina jin in the worst case scenario nan, NDC da kansu, ina ga deep down in their heart nan, rerun suke nema a je.
A ko ni ke zaune kan kujera aka ce na ci, kana ji, ni na sa takara aka ce na ci, sai ka zo ka ce mini wai wani court sun ce wai tashin bar wurin nan, ai rigima o, ni ba ya dawo kaga bi ba wasa ba ne. Eh, a'a, ai rigima. Oh no, an bumping shi dan wannan. Ah boy, shi ne da potential zai zama final call nan. An zo an bumping shi, wanda kuma ya bumping shi kuma an yi mishi the same thing. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku access resources mu. Akwai shirye-shirye mu kan wannan site. In ka miss shirin mu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, kan wannan site za ku samu ku re-listen. Again, www.qiblafm.com. Sannan kuma YouTube channel na Qibla FM, ku subscribe, ku danna notification. Wannan scenario ya play out, akwai magana ke nau, sai dai mutane imagination ne. Yanzu ka duba in John Dramani Mahama ya prevail daga wato Supreme Court, suka ce sun yi ra'ayi da shi, ya ba da enough evidence, ya ci election nan, aka ce Nana Akufo-Addo, to ka tashi kan kujerar nan ka bashi wurin nan. Wani situation ne da yake sai an ga yadda zai play out, da ya yi difficult, very difficult ne for kowane shugaban da yake an jan declare ka win, haka zaka ce kuma kaman an kada ka, ka tashi ka ba wani kujerar shi ya win. Kowane irin language da za a use maka, diplomatic language, bai matter, messaging na shine wai an kada kai, an defeating ka, ka doke shi da zafi, musamman Africa. Wurin nan ne kake da dama ma kai ka tattara mutane ku rigima, amma wasu wurare dai in aka ce maka an kada kai, an gama da kai, ba abin da za ka yi, ba abin da za ka yi. A bonus call ga mu baka 30 seconds wannan bonus call. Salam, ya suna, daga ina ke kira? Boy, mun ce yayi magana, wannan kiran nan kuma for unknown reasons line shi ya drop. To mun yi ƙoƙari mu doki as many calls as possible. Mun doki wasu, wasu kuma sun kira, kila calls su bai shiga ba, unfortunate. Amma mun ƙoƙari muna dokan call nan, you know, first come first serve basis. Wanda ba doke ka ba, you know, kiran sun yawa ne, suna bugun juna. Amma Qibla FM, ku stay right here. Mun ci gaba ga mu karanta wani couple of comments, wani comments kadan nan ganga, mu duba abin da mutane suke fada. Muka zo a cikin comments nan, wato mu duba wanda yake comment ne da yake ya bari mutane su ji wani opinion, ba commenting da yake na, you know, suna zage-zagen juna ba. Shi yasa cikin commenting nan mu duba mu zabe wani ɗaya. In ji Abdul Mendes ya ce, "What a shame, NPP." To, in ji shi ya wannan magana. Hajiya Halima Muhammad ta ce wai victory, abin da ta rubuta kenan, victory. Sannan kuma muka zo a ta kasan nan, mu je kasa kuma mu duba kasan ga wai, "If only the judges will be justice," in ji Fatima Yahya. Wai inda sun yi adalci, inda wannan judges nan sun yi adalci, wai that will be it. Adalci nan ne, in ji Fatima Yahya. To muka zo kasa ga kuma, akwai Rohaina Siddiq, wai bi ma'ana abin nan ya bari ta yi mamakin situation nan, domin ta ga alama kamar wai inda za ta fi nan abin nan yanzu aka soma, yanzu aka soma. Domin in aka buɗe wannan petition daga Supreme Court nan, Yanzu kamar za a buga ƙwallon kafa ne, ref ya ce wai kick off, a tafi. To da so ma abin kenan. Zainab Zakari ta ce wai, "It's not easy." Abin da ta rubuta kenan, bai da easy. Wannan situation yana da tense, kuma tension ya yi high kasa nan, kuma emotion kuma ya hau, kowa ya shiga cikin wani mood da yake wani abu kaɗan, the wrong move ya yi sa gari ma ya shiga wani halin da ba su sa. Ana hope mutane su stay positive, sannan kuma leaders na duka su get to the table. In dai Supreme Court ne kuma su tafi wurin nan, sannan kuma Supreme Court justices nan kuma su yi adalci, domin in aka sake verdict nan, kowa san kaman abin ya yi transparent, sannan kuma ya yi fair. Ta wannan lokacin nan a kai in dai population suka samu wannan impression na, ko ka tashi da rigima, ba supportin ka. Shi yasa yana need a yi abin nan open, transparent. To wannan lokacin nan in dai masses na again suka support wannan approach da anyan da aka biya ka yi wannan wato case, aka ci case in da shi, ya sa duk wanda ya tashi tsakanin candidate nan da yake so ya yi rigima bai samun support, domin mutane sun juya mishi baya, sun ce ba su yarda da wannan abin nan. Yanda abin yake amma da yanda masses na kuma suka samu wannan impression kaman ba yi adalci ba daga wannan Supreme Court da, then wannan definitely ana ba da wannan verdict nan, za ku gan kuma garin kuma ya shiga cikin wani hali. Za su nuna ɓaci rai, su ce ba su yarda ba, ba su yarda ba, saboda abin da yake sun gani na rashin adalci. Website mu again na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai nambobin mu kuma da ake daukawa ai kira kan wannan site nan. Ku dauka, ku je ku dauka wannan nambobin. In aka ba da dama aka bude phone lines, you welcome to call in, an ba ku dama. Yanzu idon kowa yana kan wannan two candidate, Nana Akufo-Addo da John Dramani Mahama. John Dramani Mahama ya move on da je Supreme Court nan. Yaushe dai je Supreme Court nan? Yana da 12 days ya je kai kara daga Supreme Court. Bayan wannan 12 days nan, ba inda zai je kuma, at least a da zai samu protection under the Constitution of Ghana. Amma within wannan 12 days, ba sai shi John Dramani Mahama ba, kowane citizen Ghana yana da dama ya je bude wannan case in nan, ya challenge presidential wato result, election result na 2020. 12 days, kwana 12. Bayan wannan avenue na ya kulle, shi da a doki wani method kuma daban. John Dramani Mahama ya tafi ko dai a'a bai zuwa? John Dramani Mahama in ya tafi, ya za kare? Nana Akufo-Addo shi kuma ya yi ready ya je defend kan shi wurin nan. NDC da NPP sun yi ready su je su kai wannan situation nan, ko dai a'a kara kara ke yi, ɗaya cikin su ya back off? Wani lokaci ana yi kara kara, cikin ɗaya kuma ya back off, ya ce kaman ban yi, na yarda da abin nan. Shin John Dramani Mahama ya back off, ko dai NPP sun back off, su ce kuma kaman su kuma an kada su, sun sake kujeran, ya zo ƙwace? Domin John Dramani Mahama ya ce wai in ba ba shi kujeran nan ba, kamar ya ci election nan ba, kamar yanda mutane suka vote mishi, wai ba yanda za a yi accept wannan result nan. Ku stay right here on Kibla FM, mun keep ku updated. Akwai more coming. Until our next presentation, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku access resources mu kan wannan website na. Until the next update, na ce muku peace.